Wai shin ce maka aka yi duk abin da ya zo cikin Muslim dole ne Annabi ya faɗa? Da har zaka ce wannan hadisin da ya zo cikin Muslim sai an gaskata? Wa ya ce maka duk abin da ya zo cikin Muslim manzo Allah ya faɗa? To bari ka sha karatu. Malaman musulunci ba su yi ittifaki cewa duk abin da yake cikin Muslim sahihi ba ne. Kuna jin wannan? Malaman nan wanda suka gabata da wanda suka zo daga baya, daga cikin su kamar irin su Abu Zur'a wanda ya rasu a shekara ta 264, ya caccaki hadisai a cikin Muslim. Akwai Abu Dawud, Abu Dawud da mai sunan, wanda ya rasu shekara ta 275, ya soki wasu hadisai a cikin Muslim. Abu Hatim ya soki hadisai a cikin Muslim, wanda ya rasu a shekara ta 277. Al-Imam Tirmizi wanda ya rasu a shekara ta 279 ya soki hadisai cikin Muslim. Al-Imam Nasa'i shekara ta 303 ya soki hadisai cikin Muslim. Al-Imam Daraqutni wanda ya rasu shekara ta 385 ya soki hadisai cikin Muslim. Al-Imam Al-Bayhaqi da ya rasu shekara ta 458 ya soki hadisai cikin Muslim. Ibn Taymiyyah ka da ya rasu shekara ta 728 ya ce akwai hadisai raunana a cikin Muslim. Ibn Hajar ya faɗa waɗannan su Albani naka, Albani dan kwana-kwanan nan, yaron nan Albani abokin Shehu Muhammad Nasir, ya soki hadisai cikin Muslim. Amma nan an ce yaro Albani ya kun gashi kwana-kwanan ne a gaban da waɗannan ai yaro ne, ko ba haka ba ne? Yawa jika ne. To bari ku ji, shi kansa Bukhari akwai hadisan da bai yadda da su cikin Muslim ba, shi kansa Muslim akwai hadisan da bai yadda da su cikin Bukhari ba. To gabawanci ne, saboda kana kin Annabi sai ka zo ka ɗauko hadisan da suke cikin sahihaini, wallahi tallahi Muslim ya faɗa, mu dole za mu faɗa. Wa ya ce maka wa Annabi ya faɗa? Wa ya ce ma Annabi ya faɗa? Me yasa waɗannan malaman suka soki hadisai? Dan wasu malamai sun zo sun ce hadisin iyayen Annabi bai inganta ba, sai ka tada jijiyan wuya. Bari ku ji, farkon wanda ya sharhin Muslim, wanda ake ganin ya ba Muslim kariya, yana ganin duk abin da yake ciki sai ne, ba shine al-Imam Nawawi ba? Al-Imam Nawawi kusan da maganganun sa ake kafa hujja, shine wanda yake da littafi Sharhu Sahihi Muslim, sharhin Imam Muslim, sharhin littafin na al-Imam Muslim, Sahih Muslim. To lokacin da ya zo cikin littafin sa Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 1 shafi na 15 kurkusa, je ka duba, yana magana ya kawo ardin kalamu magana akan Ibn Salah, sai yake cewa fa idza kana al-hadisu ruwatuhu kulluhum siqat, idan hadisi ya zamanto marawaitansa dukkan su siqat ne, ghaira anna fihim Abu Zubair al-Makki, amma fa in ba a samu Abu Zubair al-Makki a cikin su ba, ɗaya ne daga cikin wato marawaita. Sai yake cewa masalan misali, aw Suhail bin Abi Salihin, aw al-Ala bin Abdurrahman, aw Hammad bin Salama, shine mai hadisin nan da ya rawaito inna abi wa abaka finnari. Kuna ganewa? Shi ya rawaito wannan hadisin. Yace idan ba a samu waɗannan a cikin hadisin ba, qalu fihi hadha hadisun sahihun ala shart Muslimin, sai su ce wannan hadisi ne sahihi a bisa shartin Muslim. Yace walaysa bi sahihin, walaysa bi sahihin ala shartil Bukhari. Amma wannan hadisin in an samu waɗannan mutanen a cikin su, musamman in an samu Hammadu bin Salama mai rawaito hadisin iyayen inna abi wa abaka finnari, da babana da babanka suna wuta, al-Imam al-Bukhari baya karɓan hadisin sa da shi da waɗannan mutanen. Yace li kauni haula'i inda Muslimin min majtama'at fihim ash-shurutul mu'tabara, saboda waɗannan malaman a gurin al-Imam Muslim yana kallon sun taro dukkan sharuɗan da ake buƙata, amma walam yasbut inda al-Bukhari zalika fihim, amma haka bai tabbata ba a gurin Bukhari. Bukhari baya kallon su ingantattun mutane. Ma'ana idan mun gane magana al-Imam Nawawi da ya nakalto magana Ibn Salah a nan, me yake so ya gaya mana? Hadisin iyayen Annabi na cikin Muslim a gurin Bukhari me da ifin hadisi ne, saboda faɗin wanda ya rawaito hadisin Hammadu bin Salama ne, shi kuma Bukhari baya karɓan hadisin sa. Bai ma kai ba. Sai ya ce fi ma karrajahu min hadisi, haka shi kuma ya ce wa kadhalika al-halu fi ma karrajahu min hadisi Ikrimata maula ibn Abbas wa Ishaq ibn Muhammad wa Amr ibn Marzuq wa ghairihim mimman ihtajja bihim al-Bukhari. Shi ma Muslim akwai malaman da baya karɓan hadisin su wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisan su. Ma'ana kaga shi ma akwai hadisin da bai yarda da su cikin Bukhari ba ne, walam yahtajja bihim Muslim, Muslim baya kafa hujja da su. Qala al-Hakim Abu Abdullah al-Hafiz an-Naisaburi, al-Imam Hakim da ya zo kan gaban nan cikin littafin sa al-Madkhal ila Ma'rifatil Mustadrak, sai ya ce addada man kharraja lahum al-Bukhari fil Jami' as-Sahih wa lam yukharrij lahum Muslim. Ya kawo mutanen da al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin sa a cikin sahihun su, amma shi kuma al-Imam Muslim bai fitar da hadisin waɗannan mutanen ba. Yace waɗannan mutanen sun kai kimanin mutum 434 wanda gaba ɗayan su Bukhari ya kawo su, amma Muslim baya karɓan hadisi a gurin su.